Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Mun ce sai wanda ya dace a bata ɗan gilashi.
Gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki, ina.
Eh? So muke mu daƙile rayuwar harkar shikan mata.
Wannan haka yake a wannan
Duk mutumin ma da yake masarautar birnin Dala.
Allah ya taimaki sarki, kana manta ana ɗaga murya, ai sarki ne kai.
To ai abu ne ya zo.
Sai an zuba ikon, sai an zuba abin da aka gada, sai an zuba mulki.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya taimaki sarki.
Kasan abu ne muka zo na harka ta addini muna ɗaga murya sai mu manta.
Gaskiya. Gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki, a zuba ɗan iko.
Ya gani? Aure ne da yake mace mace muke so sai mun yi maganin sa wallahi.
Wallahi shine abin da yake damun al'umma.
A kawo ka isa za ka sake ta, me da sai ka giya mana dalilin da yasa za ka sake ta.
Da hujjoji, gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki.
Shi sa muka ce ku zo mai aure dan me ka dinga ba da zawarawa.
Wannan ma tsari ne mai don a ƙara Ina.
Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ya halatta saki amma baya so.
Wannan haka yake, Allah ya taimaki sarki.
Dan me? Dan me za mu zuba ido ai ta zawarawa a masarautar nan?
Ina, ba zai yi ba, Allah ya taimaki sarki.
To sai ka gaya mana dalilin sakinta.
Za a Gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki.
Sai ka yi rantsuwa. Sai ka tabbatar mana da wannan al'amarin, ke ma sai kin bi wannan ka'idojin, kin san me kike yi.
Allah ya taimaki Wannan haka yake.
Ba za mu karɓi shigantaka ba. Billahi azim ba za mu karɓa ba.
Wannan haka yake, Allah ya taimaki
To sai a ɗauke mu sai a fassara mu. A ce wai wannan mutanen sun zo da tsauri, tsauri muka zo da shi akan gyara.
Gaskiya ne wannan, Allah ya taimaki sarki.
An gila shi.
Wannan haka yake.
Ba zai yiwu ba.
Aikin ka ne dama tun can baya.
Nawa kai asara ka zuba akan yin auren mutane da ka ɗauki nauyin su, ɗan gilashi? Nawa ka zuba?
Wallahi, Ba za su irgo ba, Allah ya taimaki Ina, ba zai yiwu ba.
Nawa ne suka mutu? Jura za mu tafi aka? Mutumin nan ya aka yi da shi sanda suka hau jaki za su tafi ɗaurin aure.
Wallahi.
Ba a nan ya samu ya faɗo ya gurɗe ba?
Kwarai kuwa.
Yanzu ba jiya ike ba?
Har gobe.
Baba na Ololo.
Har gobe.
Eh?
Kafa ta ma kasa takuwa, Allah ya taimaki sarki.
Baba na Ololo ba yana nan a kwance ba, ba lafiya?
Yana nan ka shirban ma, Allah ya taimaki sarki.
Eh?
Na je na duba shi, ka shirban yana nan.
To. Nan Abdullahi zo ike gaya mun cewa Allah ya taimaki sarki, na Ololo ba lafiya.
Gaskiya ne. Wallahi haka aka Allah ya taimaki sarki, tabbas Baba Ololo.
Baba Ololo. Ka gani suka zo da ɗan uwan nasa ciro ma.
Gaskiya ne.
Sai baba na Ololo ba lafiya an gurɗe. Na ce menene?
Wallahi.
Kana tafiya ɗaurin aure ne aka je aka faɗi aka waye.
A jaki. Ya yi da shi.
To kan ya dawo gidan ma auren ma ya nemi ya tsinke.
Wannan haka Wallahi haka aka, Allah ya taimaki.
To dan gilashi mun ɗaura ɗan ba.
Numfasa salamu.
Babu fashi.
Gaskiya ne, Allah ya
Babu wani mahaluki.
Allah ya taimaki
Saiti sai mun saita shi.
Wannan haka yake.
Duk mutumin kuma da muka ɗauko wannan gabar ya zo ya ce mana zai shiga imanin wani zance a cikinta.
Allah ya taimaki sarki.
To sai da Allah ya shi.
Wannan haka yake, Allah ya taimaki sarki.
Malam, a gane wannan.
Wannan Gaskiya.
Babu wanda muke tsoro, babu wanda muke shakka, ba wanda ya samu, ba wanda ya aike mu, ba kuma wanda ya ɗauki kujerar nan iba mu, bare dama ba da sarrai aka ɗauka aka ba mu ba, saboda ba wanda zai juya mu.
Wannan haka Wannan haka yake. Allah ne ya bayar da ita, Allah ya
Abinda Allah ya bayar shi zami.
Gaskiya ne, Allah ya taimake.
Sa kullum muke addu'a Allah ya riko da hannayenmu.
Wannan haka yake.
Allah ya tsare mu, ya tsare mutuncinmu da imaninmu a duk inda muke.
Amin. Amin mai martaba.
Malam, addu'a ne take riƙe mu.
Gaskiya ne.
Na gaya ma.
Amin mai martaba.
An daɗe, an daɗe ana ta fafirito.
Amma an kasa cimma.
An buga, an buga, an ban mu.
Wannan haka Haka yake.
Ɗan gilashi.
Wannan haka yake.
Ka je kai duk abin da za ka yi.
Allah ya taimake muna godiya.
Ka je ka duk kundin balar da za ka yi.
Allah ya taimake muna godiya.
Ka je ka duk kitimurmurar da za ka yi.
Allah ya taimake ka, muna godiya.
Ka je ka duk sirrin da za ka yi. Ka je ka duk bitar kullun da za ka yi mana.
Allah ya taimake ka, muna godiya. Allah ya taimaki sarki. Sarki ne kai, a rage murya, Allah ya taimake Allah ya taimaki sarki.
Menene ƙarshe? To ai ruwan musu ya ɓaci ne. Muna son mu dinga sa mutane ikilasi a cikin zuciyarsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai ga gane Allah ne ke aiki.
Allah ya taimake ka, wannan haka yake.
Na faɗa, na nanata.
Gaskiya ne.
Duniyan nan fa gidan aro ne.
Gaskiya ne Allah.
Malam.
Wannan haka yake, Allah ya
Duk abin da muka je muka buga yanzu, muka buga, muka daka, muka yi komai, menene?
Wallahi.
Ƙarshe ka ce za ka raba mutum da duniya? Ba ita bace ba, shikenan ka tafi?
Shine dai, shine dai, Allah ya taimake ka, wannan haka yake.
Eh? Ba shikenan ba, ya dame ka so kake bar duniyar?
Allah ya taimake.
To daga kashe shi, kuga sanadiyar mutuwansa, me maka?
Rayuwa wallahi ni abin ma ni da aka zo da aka so a mun a tile a cikin gidan sarki.
Duk ku dakata, ba wannan ba.
Wallahi ke yar mai ganye. Ki ai magana.
Yar mai ganye.
Ki buɗe baki wannan.
A'a, ni fa yanzu sududin nan ki jingine shi a gefe.
To a kira miki
So nake mi so na
ko shi ya sarari.
Ku ajiye wannan kayan gangan da gangancin naki a gefe. So nake mi yi magana, ku fuskance ni, ku fuskanci me nake nufi, ku fuskanci ina na dosa. Ni fa duk yanda za a yi.
Yo na cika dosa ko banda kasuwar buƙata.
To ita ce. To kasuwar buƙata idan ba da taimakon ku ba ta ina zan je in cin mata?
To aiki kenan.
To aka ba a aje sududu ba.
Ni dai ai na san makoma.
Ki gaya min gaskiya. Ki gaya min gaskiya sududu sududu. Tsakaninki da Allah yar mai ganye. A wa'annan abubuwan da kike faɗo su, wa'annan abubuwa masu kama da surkulle-surkulle da kike karanto su, tsakaninki da Allah kin san abin da kike yi kuwa? Kin san me kike faɗa ko gada kika yi? Saboda ni abin nan naki yar mai ganye wani lokacin yana taɓa min ƙwaƙwalwa. Ke kika ce min baki taɓa gadar abin nan ba. To amma idan kika zo kika yi wani abin sai ya ɗaure min kai. Wai ni ki gaya min, wai ni ko ɗan mitsitsi ne abin nan baki gada ba.
Ai yau dai an ce dama
ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Kuma Za a yi.
haka yake wallahi. Haka ne.
To magana ta dan Allah.
A rinƙa ana gaishe ni garkuwa Fulani zinariya. Sai ki ce madalla. Haka ne.
To yanzu magana da nake yi miki, na yi gado ta can kakan kakan kakana na 19. Na gaji abin nan amma kaɗan na gada.
To.
Da Allah ki je wulakanci.
Ai aka ce a'a ke dakata. Ai bare na kaɗan ɓarawo. Shi ma ɗan ƙanƙan da ta gada zai mana amfani. Ke dole fa a har haɗo.
Sai in ki cewa ma garkuwa.
Yo ka kan ki ce tunda Allah ya bani idan ban damfara wannan a ƙasa ba sai tsine miki.
Ki dakata. Ki dakata haba garkuwa.
Yayi madalla. Ina ji.
Ki ɗauke yar mai ganye, ki kai ta gurin boka gwara maye mata fitsari a tsaye.
Subhanallahi.
Yau an samu damuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan yayi mata fitsari ya fitsare ta a tsaye.
To kuma in su dudu ya gudu fa.
Yau ya gudu ina banda ki gado abun. Ai sai ki kwaso da abubuwan.
Dakata tambari ke wallahi wani lokacin susucewa kike. Ke in kina neman biyan buƙata ke ko rai ma ba a bakin komai yake ba.
To ki gaya mun mecece mafita ni fa mecece wai matsala ta ne a samun
Yo ga Za ta zame mana garkuwa.
Ki dakata. Ku dakata.
Ai da garkuwar tata nake so in samu hanya in shige cikin gida.
Yi ki cuce ni baki da garkuwar ta da Allah tsaya. Babban matsala ke wannan tambari. Ni abin da nake so da ke shine wannan babban jaraba ki wallahi wannan goggon babar ki.
Ke da Allah da ka tashi saurara. Kin taba ganin abin da na zuba ban kwashe ba?
Sai ɗan guda ɗaya tallin tal kin zuba Allah ba ki ɗauka ba.
To billahi lazi la ilaha illa huwa dillaliya ban zuba ba. A wannan lokacin da kike wannan maganar ban zuba ba dan wannan abun ba shine a gabana ba.
Sududu baya nan.
Kuma dan ba shine a gabana ba. Wannan karan yanda na zuba sai na kwashe shi. Ai babu wani abu da na taɓa sawa a gabana ban cimma shi ba.
Tsaya. Ni yanzu ke sururu yaushe za mu tafi wannan ɗin gurin gwarama.
A to dai.
Kin yadda da fitsari a tsaya?
To ya zan yi?
Shine abin tambaya.
Dan gilashi ya gaya musu su ji.
Allah ya taimake.
Me makomarsu?
Wuta ce su ma.
Eh?
Wuta ce.
Kai da aka yi wa fa.
A Allah zai saka maka.
Sai kuma tafi ina?
Sai ka tafi aljanna.
Allahu akbar dan gilashi.
Allah ya taimaki sarki.
Eh? Waye da nasara ƙarshen?
Kai ne dai da nasara.
Eh?
Kai ne dai da Ba za ta yi ba.
Duniya ba za ta yi ba daɗi ba. Ka dame mu.
Gaskiya ne.
Ka ɗauke mu mun tafi.
Wannan
Mu ko mun tafi ta mana daɗi. Ka kuma yanke wani hanzari a duniya.
Ni'imar Allah ta faɗo gare ka wannan haka Allah ya taimake ka.
Gilashi. Eh?
To ai mutane ne Allah shi taimake sarki ba sa ganewa.
Kai, la ilaha illallah. Eh.
Shi fa Allah abin da ya rubuta zai ba wanda zai ce Allah canja kaza.
Baka isa ba wallahi.
Babu. To saboda haka da za a yi haƙuri a bar ni'imar Allah ta tabbata akan mutum ko kana da rai ko baka da rai.
Eh. Wallahi shi kenan zance ya ƙare.
sai an Shi yasa muka yi mubaya'a da wannan kujera saboda Allah shi yake ba wanda ya so ya karɓe daga wanda ya so.
Ka gani?
Saboda haka Allah ya taimaki sarki dole a sassauta wa al'umma.
Ɗaliban ilimi ne mu.
Kuma
Fahimtar mu ne ba a yi.
Wannan haka ne.
Fahimtar mu ne ba a yi ɗin gilashi.
Ai shi isa idan na zauna ran gadi in an zo da ƙorafe-ƙorafe sai in ce a'a.
Shi mutum ba za a fahimce shi ba sai ka yi mu'amala da shi.
Kuma a dinga tambayan
Mu da muka san ka, muka san waye sarkin nan, mun san cewa alkhairin da za ka yi ya fi sharrin da ka zo da shi. Duk da ka zo da shi daidai gwargwado.
Ya aya Allah ya ce idan an ma laifi ko
Amma Allah ya gaskiya in za ka iya haƙuri ya fi alkhairi. Allah ya taimaki
madalla, in kuma aka ce in karama fa.
Shi ke da.
To amma da ba za ka ko kasan magana wata aba ce da ke bayyana yanayi da halayyar mutum.
Wannan haka Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Sarki, wannan haka.
Domin sau da yawa akan fahimci nagarta ko rashin nagartan mutum ta hanyar lafazansa.
Tabbas. Wannan haka Wannan haka yake, Allah ya taimaki sarki.
Ko ba haka bane ba? Don haka ka zaɓi maganar da za ka faɗa tun kafin ka faɗe ta.
Wannan haka yake.
Saboda me? Kalmomi tamkar 'ya'yan itace ne.
Na'am. Wannan haka yake.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Suna buƙatar lokaci sosai kafin su nuna.
Wannan haka yake. Allah ya taimaki sarki. Tabbas.
Ko ba haka bane ba?
Wannan haka yake.
Kuma aka ce menene? Haƙuri iri uku ne.
Gaskiya ne.
Haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba.
Wannan haka yake.
Mun haƙura, mun daɗe ba mu samu sarauta nan ba, mun yi haƙurin.
Tabbas.
Sai kuma me? Da haƙurin abin da baka so idan ya same ka.
Wannan haka yake.
Wannan su ake gaya wayannan mutanen.
Gaskiya ta riga fata.
Abin da ba kwa so sai an yi shi.
Gaskiya ne, Allah ya taimaki sarki.
Sai kuma haƙurin bin dokokin Allah. Ba wanda ya sai gaya mai wannan akan ta muke.
Shine mafi a'ala. Wannan shine mafi a'ala.
Ko ba haka bane ba?
Sarki. Daɗi na da kai, Allah ya taimake ka, ba ganin ido ba, akwai tauhidi da ikhlasi.
La ilaha illallah.
Shine isa muka ƙara Ai, Gaskiya ne, Allah ya taimake sarki.
Ɗaliban ma lalibin ma da ɗan ruwan tsani ne. To.
Shi yasa muka ƙara maida akalan mu gare ka. Tunda Allah ya ɗauki wannan marigayi, to kuma sai Allah ya kawo mana wanda ifi shi alkhairi a tafiya.
Ah, to, ɗan gilashi, wani lokacin fa mukan yi tunanin cewa ci gaba daga gare mu yake.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya jarabe mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane ba?
Wannan haka yake.
Mu iya gane shi ba haka bane.
Wannan haka Tabbas.
Shakka babu, kai ka san komai daga gare shi yake, mahalicin mu.
Wannan haka yake.
Allah yana gwada bawansa da arziki ko ɗaukaka saboda ya tabbatar da imaninsa a gare shi.
Tabbas. Wannan haka yake.
Haka yake ko ba haka bane ba?
Wannan haka yake.
Ka yi rayuwa yadda za ka iya, ba don ka burge kowa ba.
Tabbas. Wannan haka yake.
Gane wannan.
Ki sarki.
Wani ko yanka kanka kake yi don ka burge shi, sai ya ce dama wuka ba ta da kaifi.
Gaskiya. Wallahi ba za ka Wannan haka yake.
To duk abin da muke yi, mu muna yi ne don Allah.
Na'am. Wannan haka
Saboda haka matuƙar Allah ya baka lafiya da imani, kai da komai
daga gare shi yake.
Kada ka ji tsoron kowa.
Wannan haka yake, Allah ya taimaki sarki.
Idan ka gini akan haka, za ka ga karamci.
Wannan haka yake.
Za ka karamcin Allah ta ko'ina.
Wannan haka yake.
Shakka babu. An gilashin.
Allah ya taimaki sarki.
An gilashi.
Allah ya taimaki sarki.
Gilashi. Ka je kai duk abin da ranka yake so.
Na'am. Alhamdulillah. Allah ya taimaki sarki.
Dan gilashi.
Allah ya taimaki Godiya miki.
Sai kai duk abin da ranka yake so.
Godiya miki, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma saƙon an je a jaddada musu, a gaya musu.
Gaskiya ne, wannan zamu sanar da su insha Allah.
Muna godiya ɗan gilashi.
Allah ya taimaki sarki. Muna godiya.
Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin. Allah ya
Allah ya ƙara muku arzikin da za mu ci gaba da taimakawa al'umma.
Amin. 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 Allah ya
Masu mana gurguwar fahimta da taɗe mu ɗan gilashi, Ubangiji Allah ga ka ga su.
Wannan shine.
Duk wanda ya fasa,
Ka gama neman hukunci.
duk wanda ya fasa, Me za a yi?
Allah ya taimaki sarki. Sassauci, sassauci. Allah Ai shugaba ne kai, sassauci.
Duk wanda ya fasa ɗan gilashi.
Allah ya taimaki sarki.
Mun karɓi wannan.
Masha Allah. Allah ya taimaki sarki. Godiya.
Sharu, ka gida?
Lafiya kalau.
Madalla.
Ya iyalai?
Wallahi alhamdulillah.
Ya damuna kuma?
Wallahi mun gode Allah.
Allah ya ba mu mai albarka.
Amin Sharu, amin Sharu, amin Sharu.
Mai albarka. Na ce ɗan maji ban tari numfashinka ba.
Ai muna cikin gida sai aka ce mana ga Sharu ya zo, na ce to yau kuma jinin shugaba a gida?
To ai dole mu zo mu tattaki mu zo a matsayin kai makusanci ne ga mai martaba sarki. Ya kamata a ce tunda Allah ya yi ikonsa mu ga idan ku a gurin, mu dinga ganin zuwan.
Ina?
A fada mana ɗan maji.
Sharu.
Ku fa i kamata a ce kun zo kun yi mubaya'a.
Yanzu Sharu cewa aka yi ma ba mu je mun yi mubaya'a ba.
Ɗan maji yaushe aka zo fada aka yi mubaya'a?
Shi Ciroman bai gaya ma ba.
Ai ba Ciroma ba ne. Sarki dai, tara dai.
To, Shi sarkin.
Sarki dai.
Shi sarkin bai gaya ma mun je mun yi mai mubaya'a ba.
Ko ba a yadda Allah ya masa ba ne.
A'a. Ni yanzu Sharu.
Akan me za a faɗa mana wannan suna na baya can da aka wuce shi?
Tambayar ka nake. To. Shi bai gaya maka mun je ba.
Ba a ga fuskar ka a fada ko sau ɗaya ba.
Ba mu je ba kenan.
Ba a ji ba.
Kai dai baka gan mu ba.
Abin ma ni da ni ba haka ba, Ba haka ba, ba haka ba.
Ko tsufan naka ne sa ka fara makancewa? To menene?
Ku da muke sa ran za mu fara ganin fuskokinku fuskokinku a fada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Amma yan saboda Allah sai ka ɗauke ƙafafuwanka gaba ɗaya.
To, ina je fadan me zan muku? A'a, me zan yi?
Ina zuwa, ina zuwa, ba ma wannan ba. Da kunnenka dai ka ji adadin kwanakin da sarki mai martaba sarki ya bayar na mubaya'a. Ka ji ko baka ji ba?
Ba mu ji ba.
Ba a ji ba?
Ba mu ji ba.
To kwana 4 yake. Amma ni saboda sanin halinka da shi da ni da ma'amaloli da ake na mutunci, na ƙara ma sati ɗaya.
Ka janye satin ɗayanka.
Na sati ɗaya na baka.
Ka janye mako ɗayan Wai Sharu, Sharu, wai malamin fada ka zama ne ko kuma ka aka suma?
To muna buƙatar ganin ka a fada.
In malamin fada kake so, ni sai in je in samu sarkin zaman sirrin shi Ciroma, in ce mai Sharu yana nema a mai malamin fada, ka dinga karatu da azumi a fada. Ba shi kenan ba?
Akan me zaka dinga zuwa zaman fada, zaman sirri da sarki?
Ah, abokina ne.
In masoyin sarki ne kai, abokinsa, mu zo mu ganka a fada kayan mu baya'a.
A'a,
Amma ka zo wani ka dinga ganin sarki a sirri ba daidai ba ne.
To na tambaye ka, Na tambaye ka na ce malamin fada kake so ka zama ko kuma a'a so kake a ma limami, a cire limamin birnin Dala a yi ma, ko kuma a'a so kake in azumi ya zo ka dinga karatu kana fassara a fada. Ka zaɓi ɗaya sai in je ni in nemi alfarma a yi ma.
Dan maji, to To dan maji, wannan ya nuna lalle lalle yanzu ba ma ka bibiyan masarautar birnin Dala.
In dai haka kake so, fadancin naka yi ma yawa.
Ba a san matsayin da Allah ya mana ba ne?
To, amma malantan ne?
Ba ma san matsayin da Allah ya mana ba?
Nace Amma malintan ne.
To ai wannan ne zo ma kamar an ci mutunci na yanzu, ba a san matsayina ma yanzu a fada birnin Dala ba?
Sani ba.
A masarautar birnin Dala?
A Sharu na san ka. Sharu jinin shugaba. Kuma duk inda Sharu yake muna biyayya ga su saboda jinin shugaba ne.
Dan maji. Sallallahu alaihi wasallam. Dan maji,
Sharu.
Ni ina umartar ka.
To.
Da aje a kwanta a gaban sarki a yi mubaya'a.
Kai asuwa. Inna. To, inna. Zan je inna.
Malama muna godiya malama, a godiya.
Allah ya taimake ka.
A godiya malama.
Allah ya riko da hannayenka.
Amin malama.
Allah ya daga darajarka.
Amin.
Allah ya ɗaukaka ka.
Amin malama.
Ashe haka abu ya faru kuma?
To, kaɗan da ikon Allah malama.
Gaskiya ne wannan. Wannan abu na Allah ne.
Inda Allah ya yi annaba ai sai ceto ko?
Gaskiya ne, Allah ya tsona idan makiya.
Amin.
Allah ya ɗaga min darajarka.
Amin malama. Jin daɗin addu'an nan da ake bana.
Ranka ya daɗe. Ashe haka abu ya faru kuma?
To, sun ki Allah ya so.
Gaskiya ne wannan. Wannan magana ta magana ka zanen dutse.
Kuma duk wanda yake gani Al'amarin wasa ne, to gashi ya tabbata.
A ina. Gaskiya ne wannan.
Ya tabbata.
Allah ya tsona idan su kuwa. Allah ya nuna musu ikonsa.
Kwarai da gaske. Ga za su yi da ikon Allah.
Allah ya ja zamanin ka ranka ya daɗe.
Amin malama, a dinga abin fa ya canza yanzu kin gane. Sai ana ɗan sanin maganganu za a dinga yi wannan ana sai mu ji kuma za a mai da mu.
Gaskiya, dole ai dole
Ɗan shawara ki shawara ki haka.
Ina wane mutum wane mutum.
To. Ai ma na ce ma waran ma da benan azara inda ba kowa ko ba haka ba.
Gaskiya ne wannan ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, na ce to kwana biyu kuma ana ta maganganu, na ji kuma dai ga wannan abu ya tabbata. Sai na ce bari na ɗan biyo sawu kuma.
Maganganun Na
Yo ranka ya daɗe, maganan mu dai da aka rigaya aka yi ta tun kwanakin can dai malam ranka ya daɗe.
To shugaba ta mai da ke wancan gidan na masu lalura da muka baro, ki riƙe gidan gaba ɗaya.
A'a wane haka kuma ranka ya daɗe.
To wanne?
Ranka ya daɗe wannan fata ai wannan ai tun aka bar shi ma ranka ya daɗe.
Wannan mun bar wannan.
To ranka ya daɗe ba mun yi da kai ka ce mu baro aikin mu. Mu taho ba. Kuma mun ka taho ɗin amma ranka ya daɗe shiru ne.
Bara mu ɗan ci gyaran ku. Sanda muna hakimi ne muke ranka ya daɗe, da muka zama sarki kuma yanzu.
Allah ya ja zamaninka. Allah ya taimake ka.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimake ka.
Allah ya taimaki sarki.
Allah ya taimaki sarki. Ai dole mu faɗi wannan.
Yawo wato shi Malama mun manta me muka yi da ku.
Ai wannan dole ne.
Abin da yawa mutuwa ta je kasuwa.
Amma Allah ya taimaki sarki, a ce kuna mantuwa kuwa ko dai kwakwalwar taku?
Kin san zancen duniya lokacin sai manta, amma Qur'ani ai ba ma manta.
Eh, Qur'ani ba ina Allah ya taimaki sarki, ina za ku manta da Qur'ani, amma dai ai kwakwalwar taku kuma bai kamata a ce tana manta abubuwa kamar irin wannan ba.
Ba ma manta. Malama. Waye kai? Ajizi ne kai fa dan adam ko?
Haka ne, haka yake.
Ah, to.
Wannan rubutaccen lamari ne gaskiya.
Dole sai ka yi mantuwa. To, yawwa, daga inda Allahi.
Haka yake wannan. Allah ya taimaki sarki.
A taƙaice menene dai zancen mu dai, saboda muna son mu dan ci gaba da abubuwa da suke gaban mu yanzu.
To dai zancen bai wuce na wai zancen Fulani ɗin nan. Kai daɗe ka fara kunya ma wannan kallo haka.
Wace? Eh, alawa alawa. Alawa na ai zance ne mai sauƙi ai.
Eh to, Allah ya taimaki sarki.
Yanzu aka shigo sabgar, saboda haka na ɗan ma ƙara auren ai ba mu shigo ba tukunna ko?
A'a, iya kuma haka.
Ah, to.
Ranka ya daɗe, Allah ya taimaki sarki.
So kike mu sake a jerin kwarakwarai?
Wani irin kwarkwara kuma?
A to.
Wani irin kwarkwara?
To To akan su muke yanzu, su muke so mu ɗan jajjera ko kuma Fulani.
Ana zaune zaman lafiya.
Ai ku zaman dirshan kuke yi wannan, ai ku ne masu madafin ikon da ya dace.
To amma ranka ya daɗe, ni kan ina so ba dama in ce in gaishe da mai babban ɗaki. Sai na ce kaga dole Allah ya taimake ka, sai na bi ta gurinka.
A me zaki je mata?
Sai a je a je a gaishe ta.
A me, a matsayin me?
A'a, Allah ya taimake ka kuma ai ba a ƙara wani zance ba ko.
Ah, A da je mata dai ba ma hana ba. Cikin dai magana ta al'umma ta gari mun zo me muke fatan Allah ya sa a kama wannan mulki lafiya. Ma dai kar a je da wani zance ba mu lamunci wannan ba tukunna.
To amma ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Ai na ga mai babban ɗaki uwa ce a gare mu. Ko ba wannan ma za mu je mu gaishe ta.
To ai shine, yawa, to hakan muke so a je.
To kuma wani zance kuma za a je?
Yawa, hakan muke so a je.
Eh to ai shine dama na ce bari in zo.
A yi mana haƙuri yanzu, alƙawarin ba za mu fasa ba.
Ka daina ban kunya.
Fulani malama. A to.
Ka daina ban kunya ranka ya daɗe.
Mun gama jerin kwarkwar, to za mu da kan ku ko fulanoni.
Dama akwai wani zance ma da na ji.
To.
Zai yi kuwa yanzu?
Na.
Na ga jama'a suna ta jiran ka ne, Allah ya taimake ka.
Eh.
Amma dai wannan labari namu na san zai faranta.
To, tun da harka ce ta farin ciki ai ba za mu ƙi karɓa ba. Za mu ƙi karɓa ba.
Eh to dama dai wasu wata 'yar makociyar mu ce take ita ma dai za ta ɗan yi aure.
To.
Sai muka ce tunda mun ji labari kuma ga sanarwar da aka bayar.
Namijin goro yana ƙara lafiya. Ah, sai ga mana yawan cin sa. Ina jin ki.
To ranka ya daɗe ba za a ɗan.
Ah, wannan kuma ai namu ne.
Banda mu a ciki.
Da ku. Ina ji makoci aka yi.
Eh to ai shine Allah ya taimaki sarki. Za ta yi aure.
To.
To kuma kaga mun ji sanarwa da ake ta babbayarwa.
Na'am.
Na cewa a dinga sanarwa.
To.
To sai ta zo ta same ni, sai take bani bayani.
To.
Sai na ce mata a'a ta tsaya. Tukunna sai mun zo mun sanar da mai gayya mai aiki.
Haka.
Sannan kuma sai a ɗora daga inda aka tsaya.
Bazawara ce ko shikan wawa?
Bazawara ce gaskiya kan.
To abin da za a yi, an gama raba gadon ne?
Ito, tukunna dai ka san su a shiga can a fita can.
To abin da za a yi rana ita jiya mai kamawa yanzu a zo mana da ita.
An gama.
Eh malama, a zo da ita.
An gama.
Muna kyauta zato wannan ɓangaren ma na harkar zawarawa za mu iya baki ki za ki dinga kawo su muna raba gado muna kuma tantance.
Allah ya ja zamanin
Ko Fulani.
Dalai ban Allah, dalai ban Allah. Masarautar da muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita.
Jini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi.